الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Litinin, muna 19 ga watan Ramadan, hijira 1444 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 10 ga watan 4 shekara ta 2023. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Zamzam a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Muna karanta Ƙur'ani domin neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma fatan Allah ya azurta mu aiki da shi. Mun tsaya jiya ƙarshen Suratu Ra'd, a yau za mu fara farkon Suratu Ibrahim. Suratu Ibrahim sura ce Makkiya. An ambace ta da Suratu Ibrahim, malamai suka ce saboda wato akwai addu'o'i a ciki za mu ji da Annabi Ibrahim ya yi, wanda wasu addu'o'in ma ba su tabbata ba sai bayan aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar Ka'aba ta zama alƙibla ta musulmi. Wannan kaga sai bayan zuwan manzo wannan addu'a ta tabbata. Hakanan kuma zuwan hajji, a yi kira a zo a yi aikin hajji, shi ma kaga lokacin manzo wannan ya tabbata. Waɗannan addu'o'i da ya a ciki sai da sunan sai fita, shi yasa aka kira ta Suratu Ibrahim. Ayoyinta akwai saɓani wurin malaman ulumul Qur'an, suna cewa ayoyinta 51 ne, wasu ka ce 52, wasu ka ce 54, wasu ka ce 55, amma abin da ya fi shahara ayoyinta 52 ne. Ita ce jerin sura ta 14 daga Bakara in ka ɗauko lissafi, ko mu ce daga Fatiha Bakara, ita ce sura ta 14. Abin da take karantarwa shine wato mawdu'u har ra'isi shine alwa'z wa tazkir, tunatar wa'azi da tunatarwa, wal irshad ala usulubin hakimin, da kuma shiryarwa ta hanyar usulubi mai daɗi mai kyau. Wasu malaman suka ce dai daga cikin abin da take karantarwa akwai tauhidi da kuma tabbatar da risala, manzanci na manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma tabbatar da rayuwa bayan mutuwa, cewa bayan an mutu to fa za a sake mai da rawuka domin yi masu hisabi, domin kowace rai kuma ta ga abin da ta yi a wannan duniyar. Saboda haka dai akwai darussa masu yawa a cikinta. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce Alif Lam Ra. Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da wannan harufa. Mun sha bayaninsa a baya, wasu malaman suka ce an sa su ne saboda da su aka haɗa kalmomi na Larabci wanda aka yi magana da su a cikin Alƙur'ani. Alifun, lamun, ramun a nan, ra'un, sannan su ne dai harufa da aka ɗauka aka yi magana da yaran da aka kasa kwaikwayon shi wannan ƙur'anin. Amma dai malamai an su ce Allahu alamu bi muradihi, Allah ne mafi sanin abin da yake nufi da wannan harufa wanda yake buɗe wasu surorin da su. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila nur. Kitabun, wannan littafi ne, anzalahu ilaika, wanda Allah ya saukar da shi zuwa gare ka, litukhrijan nasa, don ka fitar da mutane, min adh-dhulumati, daga dufai, ila nuri, zuwa haske, bi izinin rabbihim, da kuma izinin ubangijinsu, ila siratil azizil hamid, zuwa hanyar mabuwayi wato shayabo, Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah nan wanda mulkin sammai da ƙasai lahu nashi ne. Wa wailun lil kafirin min azabin shadid, har wa yau ba ne da azaba ta tabbata ga kafiran nan, wato ainihin min azabin shadid, wanda ya tabbata a gare su wato ta wata azaba mai tsanani wato da za su gamu da ita. Ko abin ya faɗa ko bai zauna ba. To, in muka duba, malamai suka ce kitabun ɗin nan da aka ce kitabun kamar khabar ne, mubtada ɗin shine ka ce haza kitabun, wannan shine littafin. Shine littafi, wani littafi? Sanannen nan Ƙur'ani, littafin nan mai girma, mai daraja, mai ƙima, shi yasa ya zo da nakira. Haza kitabun, wannan littafin nan ne mai daraja mai ƙima, anzalahu ilaika, wanda Allah ya saukar da shi zuwa gare ka. An saukar ma annabi shi, wa huwa alqur'anul azim, shine alqur'ani mai girma, alladhi huwa ashrafu kitabin anzalahu Allahu minas sama, wanda shi qur'ani shine littafi mafi daraja da Allah ya saukar daga sama, ala ashrafi rasulin ba'athahu Allahu fil ard, kuma aka saukar da shi a bisa manzo mafi daraja da aka aiko wato a ban ƙasa. Duk manzannin da Allah ya aiko, to ba manzan da ya fi manzo daraja. To shi aka aiko ma da littafin da ya fi kuma dukkan littattafai daraja. Sannan wato ila jami'i ahliha arabihim wa ajamihim, zuwa ga kuma dukkan ahalin duniya ga baki ɗaya, larabawansu da ma wanda ba larabawa ba. Saɓanin sauran littattafai da aka saukan mu manzanni, ana saukar da su ne zuwa ga su manzannin da kuma al'ummarsu. Amma shi manzo shi ne manzo wanda yake na duniya ga baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, ba mu aika ka ba sai ga mutane ga baki ɗaya, duniya kenan. Shi yasa nan ya ka ce litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila nur, domin ka fitar da mutane daga dufai. Zulumat jam'i ne na zulm, aka yi jam'insa, malamai suka ce saboda hanyoyin ɓata yawa, wato suna da yawa: kafirci, shirka, ayyukan saɓo, ayyuka na ɓata suna da yawa, shi yasa sai aka yi jam'i. Amma ita hanyar gaskiya, hanyar shiriya ɗaya ce, sai aka siffanta ta da wato mufradi, aka ce wato mina zulumati, sai aka ce ila nur, ba ce ila anwar ba, saboda nur haske na musulunci ƙwaya ɗaya ne, hasken addini, abin da manzo ne zo da shi, hanyar shi ƙwaya ɗaya ce ƙwallon ƙwal. To sai aka ce an aiko ma manzo, an saukan mai da wannan littafi don ya fitar da mutane daga dufai Wato na kafirci da na munafunci da na zalunci zuwa haske, shine na musulunci, zuwa haske na addini. Wannan ana so a nuna mana dalilin aiko manzo kenan, shine dan ya fitar da al'umma daga kunci da zalunci da babakere zuwa ga haske da shiriya, shine musulunci, shine aikin manzo, kuma shine aikin duk wani wanda ya ce shi magajin manzo ne, ya kama hanya ta karantarwa kenan. Sai Allah ya ce bi izinin rabbihim. Wannan aikin da za su yi manzanni, shi manzo da zai na fitar da mutane daga dufai zuwa haske, zai yi ne da izinin ubangijinsa, bi izinin rabbihim. Duk manzanni suna yin wannan da izinin ubangijinsu, suna shirewa ila siratil azizil hamidi, zuwa ga hanyar al'aziz. An ce al'azizu shine gagarabadau, shine mabuwayi, alƙaharu kenan, wanda ba wani wanda in an ce al'azizu lazi la yumana'u wa la yughlabu, bal huwa al-qahharu li kulli ma amarahu, wato li kulli ma siwa. Sanda aka siffanta Allah da wannan siffanta wannan sunan nashi al'azizu, abin da ake nufi a ciki wato wanda ba mai hana shi shi abin da ya niyya yi, abin da Allah zai la yumana'u, sannan wa la yughalabu, ba a rinjaya Allah, sai dai shi ya rinjaya. Sannan kuma ana nufin huwal qahiru, shine marinjayi, yana sama da kowa, ya fi ƙarfin kowa, shine alƙahiru li kulli ma siwa, marinjaye ga duk wanda ba Allah ba. To Allah shine al'azizu, gagara ba ɗau kenan. Sannan alhamidu, shayabo, haka Hausa suke cewa alhamidu, abin yabo, abin godewa. Duk wani ya tashi zai ce alhamdulillah. Ko kana cikin damuwa aka ce ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Kana cikin jin daɗi ma alhamdulillah. Kawai bambanci kenan, wancan alhamdulillah ala kulli hal. Ba za ka shiga damuwa a ce ya ka ce to ai abin da ya gashi nan sai dai abin da Allah ya gari kam ya yi zafi. A'a, ka ce alhamdulillah ala kulli hal. Kana cikin larura ta rashin lafiya, jiki zafi, a ce a jiki, ka ce ai jiki sai dai abin da Allah yi. A'a, ka ce alhamdulillah ala kulli hali, saboda Allah shine shayabo. Eh, abin kai ɗin nan bawan sani mai iko ne a kanka, ya yi duk abin da ya so da kai, tun da kai bawa ne nashi, mulkin sa ne, shi ya halicce ka, kuma shi ke da ikon yadda ya ga dama da kai. To shine alhamidu. Da yawa za mu ga ƙur'ani sunayen Allah da sifofinsa suna zuwa ƙarshen ayoyi ne a cike da su, don a nuna maka Allah yana da sunaye kyawawa kuma yana da sifofi kyawawa, wanda da su ake kiransa, da su ake kiransa. Ala azizu kama a nan wurin, alhamidu, wanda can wurin sai da aka ainihin wato faɗa a gaba, aya gaba kai aka ce Allahi. Me yasa aka ce Allahi aka yi kisra ba a yi rufa ba? Malamai suka ce ƙira'a ce guda biyu duk ta zo, kamar yadda na aka ce alƙira'atani bi raf'i lafzil jalala wa bil jarri qira'atani mutawatiratani. Akwai ƙira'a da ta zo zaka ce Allahu allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ya zama jimlar ta zama mustanafa kenan, harkon magana. In ko ka ce wato ila sira'illahi ko ila sira'il azizil hamidillahi, to kayi adafi kenan. Wannan ya zama sifofin Allah ka jera su, ko in ce a duka ka jera su a matsayin Allahi ɗin da al'azizi da alhamidu sunaye ne na Allah. Shi yasa sai kai kasara ka sadar da su kenan, kana cewa zuwa ga hanyar nan ta mabuwayi shayabo Allah allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, wanda mulkin sammai da ƙasai nashi ne. To amma idan ka tsaya ka ce a can aya yadda take ila siratil azizil hamid, kai waƙafi, ko ka ce wato ainihin su manzo abin da zai na fitar da mutane daga dufai zuwa haske da izinin Allah, zuwa kuma hanyar nan ta mabuwayi ga wato shayabo, sai ka tsaya nan, sai ka ce Allahu shine Allah, kayi raf'a kenan, kamar wata farkon magana ka fara. Allah shine wanda lahu mulku samawati wal ard, Mulkin sammai da ƙasa suke gare shi. Wannan wuri cikin Ƙur'ani za ka ta je ana maimaita su, sai ka ji kamar babu hikima, ko kuma a'a, kamar ma ka gaji da ji. Ina ana so a nuna maka ne kai dai kana nan tsakanin sama da ƙasa. To sammai da ƙasai nashi ne, mulkan wa abidan wa khalqan wa tadabbura. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai lahu nashi ne. In an ce nashi ne, shi ne ya halicce su kenan. Sannan shi ne yake mulkin su, shi ke da mulkin su, nasa ne. Sannan shi ke gudanar da su yadda yake so. Kun gane da kyau? Sannan shi ya halicce su. To kaga in kana da wannan fahimtar, ai ba sai an ce maka kuma shi kaɗai zaka bauta ma ba. Tauhidin rububiyya kenan. Duk sanda ake ta maimaita maka kaza na Allah ne, na Allah ne, to ana so ana ma fa shi ya cancanta ka bauta ma. Wani daban can ka ce za ka ɗau haƙƙinsa ka bashi, zalunci ne wannan. Shi yasa sai aka ce Allahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa wailun lil kafirin min azabin shadid. Wa wailun, azaba ko a ce bone ya tabbata mai tsanani na azaba mai tsanani lil kafirin, ga kafirai wanda suka kafirce ma wannan kira na manzo, wanda suka fanɗare suka ƙi. Ga wata siffar sunan gaba wacce za a gaya mana, amma kafinta da can wata ayar can cikin Suratul Baqara wacce ta daɗa fito mana da wancan da aka ce Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Cikin Suratul Baqara aya ta 257 Allah ya ce Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur walladhina kafaru ula ko walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Kamar yadda can aka ce litukhrijan nas min adh-dhulumati ila nur, to wannan ma aya ta daɗa fassara mana ita. Allahu waliyul ladhina amanu, Allah shine majibincin wanda suka yi imani, shine waliyin su, majibincin su, mai taimakon su. Saboda me? Yukhrijuhum min adh-dhulumat ila nur. Allah yana fitar da muminai daga dufai na kafirci, na munafunci, na fasikanci, na zalunci, ila nuri, zuwa ga haske. Hasken imani kenan, hasken musulunci, haske na addinin musulunci. Kaga nan an tsaya sai aka ce wallazina kafaru, waɗannan ko da suka kafirta, auliya uhumul tagut, su kuma ɗagutu su ne majibintansu, su ne waliyansu, su ne majibintansu. Saboda me? Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, suna fitar da su daga haske zuwa dufai. Kaga aka sami kenan, shi Allah yana fitar da muminai daga dufai zuwa haske, su kuma ɗagutu suna fitar da mabiyansu daga haske zuwa dufai. Allah mun gode ma. In kana jin irin ayoyin nan sai ke tama Allah godiya, kuma kai ta addu'a Allah ya tsare ka da aukawa cikin hanyar ɗagut. Bautar wani ba Allah ba kenan. Ɗagut shine kullu ma yu'badu min dunillah, duk abin da ake bauta ma ba Allah ba, wa huwa radin bil ibada, kuma ya yadda da ai mai bautar, to shi ake ce ma ɗagut. Eh, ko aljani ne ake bauta mai, ko wani mutum ne, mala'iku dama ba su yadda ba, annaba ba su yadda ba, kawai dai za a ja musu sai an titse su an tambaye su, ko kuka ce a bauta maku? Su ce a'a ya Ubangiji, sarki ya tabbata a gare ka, ai kai ma ka san ba za mu yi wannan ba. Shikenan sun kuɓuta. Wanda suka bauta masa a damƙe su a kama su. Wanda ko ya ce a bauta mai, abin da ake ma Allah shi ake mai, kuma yake jin daɗi ya karɓa, to da shi da su gaba ɗaya za su zama wato ainihin gumagumai na wuta. Allah ya tsare mu da shirka, Allah ya tsare mu da kafirci. Wata ayar cikin Suratul Hadid Allah ya ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Huwa allazi, Allah shine wanda yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin, shine wanda yake saukan ma da bawansa ayoyi bayyanannu, hujjoji kenan wanda ake karanta ma mutane na Alƙur'ani. Saboda mai? Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, dan ya fitar da ku daga dufai zuwa haske. Kaga ayoyin da muke karanta na Qur'ani kullum ne kana jin su, kana fahimta su, kana aiki da su, za ga imanin ka yana burin ƙasa ne.
Zaka kana ƙara samun haske na imani da haske na natsuwa, in dai saboda shi Ƙur'anin dan haka aka saukar da shi. Haka Allah ya gaya mana, huwa allazi yunazzilu ala abdihi, manzo kenan, la abdihi ayatin bayyinatin, saboda mai liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya fitar da kwashe. Kaga Qur'ani ba karanta shi kawai ake ziyi ka haddace kullum za ka sauka kaza, amma tsakaninka da aiki da shi daban. Waje ɗaya kana tsibace tsibace, waje ɗaya kana wannan sallah cikin jam'i bata dame ka ba, sallah kan lokaci bata dame ka ba, an magana a waɗannan suna ake kira yan Qur'ani. Kana karanta Qur'ani baka san me Qur'ani ba, kullum aikin ka kenan karanta shi, amma baka aiki da abin da ke cikin sa. Sallah cikin jama'a ba a ganin ka. Abubuwa din na da aka sani, ka je ka kawai kullum karatun Qur'ani, wannan karatun Qur'anin ba zai amfani mai shi ba, sai ya dawo ya yi aiki da shi Alƙur'ani ɗin. Haka ce Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Wata ayar can cikin surar Araf Allah ce ya qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kaga a nan abin da aka gaya mana kenan ko a cikin wannan aya, Allahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa duka. Amma a wannan aya sai aka ƙara da jami'an. Jami'an ɗin taukidi ne. Ko a can da aka ce abin da ke cikin sammai da ƙasa nashi ne, bayan ce maka duka ba, kai ma ka san ba wani abu na wani in ba na Allah ba. Duk halittarsa ce, nashi ne, mulkinsa ne, gudanarwarsa ce. Amma a wannan sai aka ce kulka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzan Allah ne zuwa gare ku gaba ɗayan ku, duk ba wani gefe. Shi yasa shi manzo manzan duniya ne, ba wai manzan Larabawa ba ne kaɗai, a'a, kawai dai Allah ya fita da cikin Larabawa, amma shi manzo ne na dukkan halittu, na mutane da aljanu na duniya gabaki ɗaya. Shi yasa nan kaga sai aka ce inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard, wanda mulkin sammai da ƙasa nashi ne. Shi yasa kaga kenan waccan aya sai mun daɗa kiyaye ta, wato ainihin na wa ma arsalna ko a abin ka ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu ji aya ta gaba za ta ƙara mana bayani.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
Na'am, a baya an ce mana wa wailul lil kafirina min azabin shadid. Bane na azaba mai tsanani ta tabbata ga kafirai. Su kafiran ga siffarsu, su waye kafirai? Allazina yastahibbuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah. Su ne wanda suke zaɓa su fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Sannan wa yasudduna an sabilillah, su ne suke toshewa ga barin hanyar Allah, ga addinin Allah, su kawo abubuwa da za su toshe su hana bin addinin Allah. Wa yabghuna waja, hanyar nan ta Allah da aka gaya mana siraɗin lahi ɗin nan a baya, ko siraɗil azizul hamid, wa yabghuna wajen, sai su sanya ta ta zama bauɗaɗɗiya ko karkatacciya. Ula'ika fi dalalin ba'i, masu wannan hali suna cikin ɓata wato manisanciya. Fi dalalin ba'idin, suna cikin ɓata ɓata mai nisa. To kaga Qur'ani na shan gaya mana cewa shi fa siffa yake faɗi. Siffa mene halayyar kafirai wanda za su shiga cikin azaba mai girma? Su ne wanda suke alladhina yastahibbuna alhayata dunya alal akhirah, wanda suke son rayuwar duniya fiye da ta lahira, wanda suke zaɓin rayuwar duniya fiye da ta lahira. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Suna ba su kawai suna fifita rayuwar duniya, gashi lahira ita ce wurin mafi alheri kuma wurin dawwama da zuwa. To kaga a wannan ayar sifa ce ta kafirai, ya zama mutum rayuwa ita ce kaɗai gaban shi, baka tunanin lahira. In dai ga duniya shi kenan, Ga lahira, sai ka take lahira ka ce don ka kama duniya. Ba ruwanka da wannan abu, haramun ne, ka nisance shi saboda me? Ka samu ka gudu ka sami aljanna. Ka'a kai dai duniya kawai. Yau halin da ake ciki kenan, mutane ne ma suke su zama masu bautar duniya. Ga mutum saboda duniya idan shi ya rufe, zai tsafi, zai camfi, zai duk abin da zai kisan kai, zai yi ta'addanci, zai komai. Wai an mai da komai sana'a, eh, komai business ne, in dai za a sami kuɗi to shikenan. To idan kafiri ya yi, ko a nan ƙasar da akwai ƙabilun da ake cewa su komai sunan shi business, in dai za ka sami kuɗi to shikenan. Ka ga bai kamata kai musulmi ka shiga irin wancan harka ba. Yanzu abubuwan nan da aka yi ta kashe-kashe, a kama mutane a je a tsare saboda kuɗi, kuma a tashi a kama wanda suke kaji mai sunan musulmi ne. Kaga wannan lalacewa ce. ‘Ya'yan musulmi su ne suke wannan, a kama kaji Ibrahim waye waye, su Bello su waye, duk kai ta jin sunaye na musulmi, kuma musulmi masu tarihi. Kaga me ke jawo wannan? Kuna jin suna yi ne saboda neman lahira? Wanda ya tafi ya shiga harkar kidnapping, ya shiga harkar fashi, ya shiga harkar tsafi, ya shiga harkar shan jini, ya shiga abubuwa da yana yi ne saboda neman lahira? Ai maganar neman duniya ne nan, a maganar nan da ake ne. Yastahibuna alhayata duniya alal akhirah, suna fifita rayuwar duniya ne akan ta lahira. To ita kuma duniya matsalar ta batta zaka duk wannan yan kidnapping ɗin, kuɗaɗen da suke tarawa da suke yi, sai mai bayan sun tara kuɗin me za su yi da su? Ko sun tara ma su fito su shigo jama'a su yi abin da za su ci kuɗin, sai me? Kuma ba za su taɓa jin daɗin cin wannan kuɗin ba, saboda ba halallinsu ba ne, ba haƙƙinsu ba ne. Haka mai fashi, haka mai 419, mai damfara, mai duk ababen nan da ake da su, harkar rashuwa ɗin nan, cin hanci da duk abin da ake na cutar gwamnati, a kwashe kuɗin al'umma, ba yadda za a yi mai su ya ji daɗin rayuwa. Saboda me? Kafiri shi dama yana fifita duniya akan lahira saboda ita ya sani, bai imani da lahira ba. Kai ko kana cewa ka yi imani da ranar lahira, za a tashi, za a yi hisabi, za a yi sakamako. To mu lura da kyau wannan wurin. Kafirai su ne suke fifita duniya, kai mumini so ake ka fifita lahira akan duniya. Ya zama duk inda abu ya zo ga lahira ga duniya, ba za ka sami wannan lahirar ba sai ka yi wani abu, wato ba za ka sami waccan duniyar ba sai ka yi abin da za ka ɓarar da lahirarka, to sai ka ƙyale, saboda duniyar ma za ka bata. Dole ne sai ka sami abin. Za ka sami miliyan 1 na ciwa-ciwa da riba da sauransu, nan kuma za ka sami 10,000 ta halal. To ka haƙura mana da 10,000. Dole sai ka sami miliyan 1? In ka same ta, me za ta maka? Idan ko ka same ta, to ka fifita duniya kan lahira, dan ka san haramun ce kuma za a yi maka hisabi. Shi yasa kullum mun ji siffa, to mu ƙoƙari mu nisance ta idan siffa ce ta kafirai. Sannan daga siffar su toshe mutane ga barin hanyar Allah, wai su duna an sabilillah, toshe mutane daga barin hanyar Allah. Hanyar Allah ita ce ɗoɗar farar hanya tas, wacce take hanyar manzo sallallahu, bin sunnarsa, bin Qur'ani, bin addini sau da kafa, yi na yi bari na bari. To wasu kullum wannan hanyar suke toshewa. Haka aikin kafirai ne. Yau za ga da ababa da ake ka na shagaltar da mutane game da ƙur'anin su da addinin su, su suke kawo shi? Dan me yasa ake kawo su? A kawo a ce muku wasanni ne, nishaɗi ne, waye waye ne. Kai ka taɓa jin wani ɗan ƙwallo ya zama mahaddacin ƙur'ani? Zuwai mai ma in kai magana ƙwallo, to kamar ma kai wato wani bagidaji ne. Dole sai kai ma ka yabi ƙwallo, ka nuna daidai ce. Saboda me? Saboda ita ce siyasar duniya yau. Gwamnati ta ware kuɗi ma ƙwallo, ta jiha, ta tarayya, ta local government, masu kuɗi su ma su ware, ai ta kuzuzuta harkokin wasanni. A za a kuzuzuta harkar koya ma yara kimiyya da fasaha, yadda za su kula su samo mana abubuwa na kimiyya na zamani. A sai dai su tafi. Ana azumin nan kwanaki na ga ana ƙwallo da azumi gab da shan ruwa, kuma 'ya'yan musulmi ne a nan bypass na gansu. Ko kaga waɗannan, me za ka ce, me tunaninsu? Za su zo wurin wannan karatun yanzu? Za ka gansu?
Abin da ake faɗin nan son zuciya ake faɗi ko abin da yake Allah ya ce, Annabi ya ce? To me yasa aka kawo ƙwallon? Na a shagaltar da mutane. Banda shi, yau harkar wasa na waya kawai in ka ɗauke ta ka sa a gaba, abubuwa na game iri-iri wanda za su shagaltar da musulmi, to duk ana kawo su ne don a toshe hanyar Allah, kuma za ka ga tushen kafirai ne. A hana ka yadda za ka yi addinin Allah. Sannan wa yabghunaha iwaja, su sa ta fanɗararriya. Yau su harkar Boko Haram da aka yi a Najeriya, meye ne aka yi? Hanya Allah ce ake so a juya ta. Wai masu son jihadi, masu son kafa shari'a su ne suke yin wannan kashe-kashen. Mai son shari'a kuma sai ka duba ga suwa suke tallafa masu. In dai masu son shari'a ne, ai kila kai ma da tallafin ka kenan, da gudunmuwarka wajen saya musu makami, don kai ma kana son shari'a, ko ba haka ba ne? Amma da tallafinka, da yadda ka, kai da kake sallah kan lokaci cikin jama'a kullum kake cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, akwai tallafin waɗannan? Daga ina suke samun tallafin su waɗannan? Saboda akwai manufa. Wanda ya fito yake cewa Allahu Akbar, la ilaha illallah, an ɗaga tuta ta musulunci, sannan kuma ya je ya sa bom ko ya je ya sa wani abu cikin masallaci ya kashe musulmi, ko ya sa a coci, ko ya sa inda zai sa. Me kuke gani, wa ake so a rusa ƙarshe? Musulmi. Cewa za a yi musulmi ne masu son kafa shari'a ne, masu son jihadi ne. Daga nan wanda ba musulmi ba da suke sha'awar shiga musulunci, me za su yi? Sai su ƙi, su ce musulunci ai addini ne na 'yan ta'adda. Yau can sun je sun sa bom kaza, sun je sun harbe mutum kaza a can, sun kwashe mutane, sun duk. Daga nan wannan abu ne tsararre in kuka duba. Me yasa sai wuraren musulmi ake ta wannan? Kuma sai musulmi ake amfani da su a zo a ɓata musu ƙwaƙwalwa su shiga, sai ka ga suwa suke tallafa musu tsawon shekarun da ake ta kashe-kashe na a Maiduguri da sauran wurare. Shin kuna jin da tallafin wani musulmi na gari a cikin abin? Da yadda shi? Babu. Amma ta ina abin har yau ya ƙi ƙariya? Ina ake samun makamin? Ina ake samun tallafin? Daga ina ake samun shi? Helicopter zai zo ya aje makamai, ya abin da zai yi sama. Abin da ake ta kenan. Sannan aka dawo da aka gama da na aka koma wata area ta inda har magana shari'a ake, inda ka ce me ma yanzu kamar Zamfara, ya za a ka ce a wannan jihar har a ce an zo da fitina ta kashe-kashe, ka rasa waya abin yake ne. To shine wa yabghunaha iwaja, wa yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwaja. Halayya ce, ɗabi'a ce ta kafirai su toshe hanyar Allah, sannan su ƙoƙari su mai da ita a riƙa ganin ta karkatatta, ba wacce za a bi ba. Yau daga sanda aka fara kashe-kashe a Najeriya, mutane nawa ne aka zo ana cewa ai masu kaifin zafin ra'ayin nan ne? Abin da za a yi, a zo a ƙullo da wasu hanyoyi wanda za a rage kaifin zafin ra'ayin addini a arewacin Najeriya. To ya za a yi? A yadda za a yi, ku samar da wata tasha ta fitsara. Idan matasa suka koma suna kallon fitsarar, suna abin nan, shikenan wancan kaifin addinin sai su daina shi. Lokacin da ake maganar shari'a, a dawo kan shari'ar Allah, yanzu kuna ji ana maganar shari'a? Lokacin da aka yi taron za a yi review na constitution lokacin Obasanjo, ba zan manta ba, akwai issue da aka ce har 'yan majalisa su shigar, me zai hana a saka shari'a a cikin constitution? Aka yi ta har Kaduna muka je taro. Amma kwanan can da aka ce ana so a ji ra'ayin mutane wajen za a sake review na constitution, kaji wani issue ko ƙwaya ɗaya da suna ana so a saka shari'a musulunci cikin constitution a sabon da za a sake dubawa? Kaji wata magana irin wannan? Kowa tsoro yake kai ya ce magana shari'a a ce wannan ɗan ta'adda ne. Sun ci nasara ko ba su ba? Sun ci nasara. Sanda matasa ake ta kururuwar shari'ar musulunci a arewacin Najeriya, a gwada ta, a tashi, a karatun addini, a waye, Allah ji kan malamin Malam Jafar. Lokacin yaya kuke ganin matasa? To daga nan da aka kawo wannan fitina yanzu, in ma ban da taimakon Allah, wasu su zo ma su zauna irin wannan karatun ma tsoro suke. Kar a ce kai waɗannan fa akwai ƴan riƙon riƙau ne, akwai zafi ra'ayi. Sai ga mutum yana baya baya, yana noƙewa, inda ɗan gemu ya kwakwafe shi yanzu ya gyara.
Ba haka aka ta yi ba? Sai kai wanda ka sani ahalin sunna mai riko, sai ka ga yanzu shi fa abubuwan nan kai a ƙyale dai, kai dai yanzu abubuwan nan sai a hankali, saboda ka aje a ce mai shi mai riko da addini ne. Me ya jawo wannan? Aikin kafirai da suka yi a ƙasan nan, ba ƙasan nan kaɗai ba, Afirka gaba ɗaya, ba Afirka kaɗai ba, duniyan ma gabaki ɗaya, duniya gabaki ɗaya. Ka dubi Saudiya, ƙasa ce da ake shari'a gwargwado suke kamantawa. Ta can aka faro kafin a fara sa bom a nan ƙasar, ai waye a waye, ta Saudiya aka fara. Riyadh, babban birnin tarayya na Saudiya, kowa ya san dole a sami arna, a sami musulmi, akwai kamfanoni, akwai ayyuka, tunda wuri ne na ƙasa, dole akwai ambasadoji daban-daban na ƙasashe. Amma aka je aka sa bom, aka kashe arna saboda mai a hargitsa ƙasar gabaki ɗaya. Suwa suka sa? Amma ta hannun wa? Arnan Amerika ne zo sa? Ai musulmin aka kafa, aka sa, aka kama, aka yi abin da suka je suka yi abin da suka yi din. Haka aka yi ta yi, daga nan ne abubuwa suke ta lalacewa. Yasa yan uwa, in muna karanta Qur'ani mu riƙa fahimtar shi. Kada mu zama duk abin da zaka zama kai zaka zama toshe addini, kar a fahimce shi. A'a, kai ne zaka sa a bani shi ba da to ka bar shi, ka bar wannan hanyar. Yanzu ka zama kai ne dan wasan kwaikwayo na wannan tashoshin na fitsara, kana cikin wannan layin da kai za a shirya wasan kwaikwayo wanda za a wulaƙanta addini, a wulaƙanta masu addini, a kwarzanta lalatattu da abubuwa na fitsara da kai za a yi. Kuma an magana ku ce wai ku kuke waye da kan mutane. Da wasan kwaikwayo za a waye da kai, da shi za a yi wa'azi. To duk musulmin da zai shiga ya taimaka wajen wannan barna, ko da kuɗin shi, ko da kanshi, ko da fasahar shi, in bai sa'a ba zai shiga wannan layin. Allah ya tsare. Ula'ika fi dhalalin ba'id. Masu wannan halayya, Allah ya ce suna cikin bata manisa manisanciya. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Na'am. Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aika da wani manzo ba illa bi lisani qaumi, sai da harshen mutanensa, wato yaren da mutanensa suke ji, to shi ma zai fito a cikinsu ne. Allah ya ce yana yin wannan ne li yubayyana lahum, domin shi wannan manzon ya masu bayanin abin da ya zo da shi na gaskiya yadda za su fahimta. Fa yudillillahu man yasha, Allah ya batar da wanda ya ga dama, wa ya hadi man yasha, kuma ya shirya da wanda ya ga dama, domin annabin zai bayanin gaskiya ga ta nan filla filla, wanda ya bi sai Allah ya shirya da shi a kai, wanda kuma ya fanɗare shi kenan sai ya ɓata da abin da Allah ya kaddara mai na wannan ɓata ɗin. Wa huwa al-azizul Hakim, shi Allah shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai hikima. An ce al-azizu wanda yake nuna ainihin wato buwaye shi a cikin dukkan abin da yake nashi ne, shine gagarabadau. Al-hakimu fi sun'ihi kenan, mai nuna hikima a cikin dukkan ayyukansa da yake yi, zaka ga akwai hikima. To a wannan aya za mu ga cewa Allah da luɗufinsa da hikimarsa sai ya zama manzanni da yake aikawa duka ana aika su ne da harshen mutanensu. Wana fahimta? Eh, kamar yanzu ka dubi karatun nan da ake yi, sai wani ya zo nan bai rabe ya ce yau zai karantar, shi zai tafsiri a nan kuma da Yarbanci. Ina jin in aran ma ya jawo aya za ka fahimci aya dai, amma bayanin da zai yi anya sai dai in ka koyi Yarbanci, balle ko Inyamuranci, wanda ina jin ma yana ana koyan shi kuwa. Ni dai in ga Bahaushe 110 haka sun iya. Ai za ka ga da yawa mutanen mu sun Yarabanci, amma Inyamuranci anya kuwa yana kama da harshen 'yan China, shi yasa sai ka ga koyan shi na da wahala. To almuhim, abin da nan muke so mu fahimta, ake so mu gane a wannan ayar, Allah Maɗaukaki yakan aika manzanni da harshen mutanensu domin su fahimci abin da aka aike su da shi.
Kada su je suna bayanin ba a ganewa, kuma hujja ake so a kafa. Shi manzon aiko shi, wato ana so a kafa hujja ne. Li'alla yakuna linnas ko alallahi hujjatun ba'da rusul. Kada mutane gobe kiyama su ce ai mu ba aiko mana da manzanni ba, abin da muka yi ba mu sani ba dan ba wanda ya gaya mana. Shi yasa sai Allah yake aiko da manzanni dan kada gobe su ce ai su suna da hujja, ba ku da ita. To shi yasa a nan shi ma sai ya zama manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma da harshen Larabci, shi yasa aka saukar da Qur'ani da Larabci. Kuna ganewa? Balarabe ne da Larabci, amma wannan ayar shi bata shafe shi ba. Saboda me? Shi risalar shi bata tsaya iya ta Laraba ba kaɗai. Kun gane? Risalar shi ta duniya ce. Saboda haka tunda da Larabci ne, shi manzo balarabe ne, aka saukar da Qur'ani da Larabci, kuma kai musulmi ne, amma kai yanzu ba balarabe ba ne. To yanzu me ya za a yi kenan? Da yaran ka annabi zai zo ya bayani, ko kuwa a kai ne zaka koyi yaran manzo? Kai ne yanzu zaka koyi Larabci. Aƙalla wanda in ana karanta Ƙur'ani zaka riƙa fahimta, zaka riƙa ji. Kenan dukkan sauran musulmi na duniya akwai buƙatar su iya Larabci, saboda shi ne yaren da aka sauka da Ƙur'ani da shi. Saboda shi manzo manzon duniya ne ga baki ɗaya, ba manzon Larabawa ba ne. Shi Larabci ne ma aka yi mai gatanci da saukar da Ƙur'ani da shi, dan ba dan Ƙur'anin ba shi ma da tuni ya ɓata. Kowane cikin Larabawan da ya zama da irin yadda yake magana shi, amma sai Allah ya tsara Larabcin saboda Allah ya alƙawarin tsara Alƙur'ani. Saboda haka kenan ashe kaga in muka dubi wannan za mu ga cewa a wani hadisi, duk da an magana isnadinsa da matsala, amma ma'anar shi malamai sun ce tana da kyau. Wato lam yub'athillahu azza wa jalla nabiyyan, lam yab'athillahu azza wa jalla nabiyyan illa bi lughati qaumihi. Wato Allah bai aika da wani annabi ba sai da yaren mutanensa. Wannan hadisin suna kafa hujja da ayan nan da ta gabata yanzu, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, dan ya masu bayanin abin da aka tura shi da shi na sako kenan. To kaga wato manzo sallallahu su dukkan manzanni yaran su shi, amma shi yaran su shi Larabci, amma kuma mu da ba Larabawa ba, to ya zama wajibi mu tashi mu koyi Larabci, tunda da shi aka sauka da Alqur'ani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim, inda wato ainihin yake cewa uditu khamsan lam yudahunna ahadun min al-anbiya qabli. An bani abubuwa biyar ba a ba wani annabi ba gabani na. Wato annabi yana suna wata mu'jiza da Allah ya bashi, wani bambanci da sauran manzanni. Abubuwa biyar aka ban, ba a ba wani annabi ba gabani na. Nusirtu bi ru'bi masirata shahri. An bani wato samun cin nasara akan abokan gaba ta hanyar jefa masu tsoro na tun tafiyar wata guda. In annabi zai tafiya kai hari gari, tun nisan tafiyar wata guda su za su ji labari kuma a jefa masu tsoronsa. Shi ko yaƙi daga sadda abokin gaba ya tsorata, to an ci rabin nasara, saura me? Saura rabi. Ya zama tuwon tishe kawai, tunda ya riga ya tsorata, ya firgita, ba wani katabus da zai iya. To annabi cikin abin da aka ba shi cin nasara, abokin gabansa zai ji tsoronsa, zai firgita da shi tun tsawon tafiyan wata guda. Kun gane wannan? To ba kuwa ba sai shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tuhura. Sannan an sanya man ƙasa, ƙasa ta zama wato wurin sujuda, kuma ta zama abin tsarki, wato abin yin tsarki da ita. Shi ma ba wanda aka sa mu sai manzo. Kinan abin da ake nufi, in sallah ta kama ka kana gonarka sai ka yi. A'a, kana wurin aikinka, ba dole sai ka zo masallaci ko yaushe ba, za ka zo masallaci sai da kake cikin gari. Amma kana gonarka, kana cikin tafiya, kana ina ne, ko ina sallah ta kama ka lokaci zai wuce, sai kai sallah a nan wurin. Wannan ba annabi kada ya ba wannan. Sauran addinai da suka zo sai sun je ɗakin ibada su za su yi. Sannan an sa man ƙasa ta zama abin tsarki. Kana tafiya, Sai janaba ta same ka kuma babu ruwa, ko ya za ka yi? Kuma ga sallah, shikenan sai ka taimama kai sallah ka. A'a, za ka yi sallah ba ruwa, sai ka je kai taimama. Kaga ƙasa an sa ta mai ɗahuran kenan. Su sauran addinai ba a ba su wannan damar ba. Rangwame ne, gara ɓasa ce Allah ya ba mu ta hanyar wannan manzon namu. Abu na uku ya ce wa uhillal liyal ghanaim, an halatta man cin ganimomi. Ganima idan manzo aka je yaƙi aka samu, sai a raba, har a ce ga humusi na manzo, ga na kuma su mujahiduna, ga yadda za a raba. Amma sauran mancan annabawa da aka yi, su ba a halatta musu cin ganima ba. In suka je suka yaƙi aka tattara ganima, to sai dai a sa mata wuta a ƙone ta, ko kuma a tattara wuta daga sama ta zo ta cinye ta. Ba a rabawa. Yanzu wannan ba rahama ba ce mu? A je a samo ganima. Za abin da aka samo a Khaibara, ganima Khaibara da wacce aka samu a Hunain, duk a ce za a ƙone ta, ai kaga abu bai ba ko? Walam tahilla li ahadin qabli, ita ganima bata halatta ba ga wani gabani na. Sannan abu na huɗu, uditu shifa'a ko shafa'a, an bani ceto. Wannan a shafa'atul kubra ake ne, al'uzma, ceton da duk annabawa manzanni manya-manya nan za su ce a'a, nafsi nafsi, ta kaina, ta kaina, ta kaina, ta kaina, har a zo kan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai an zo kan shi, sannan sai Allah ya cusa mai, aka ce wasu kalmomi na yaban Allah wanda shi ma bai taɓa sanin su ba. Sai a sannan za a mai ilhama su, ya je ya zube yana roƙon Allah, sai a ce ya tashi ya tambaya, sal toɗa washfa tushaffa, roƙi a baka, nemi ceto a baka ceto. Lokacin da fa al'umma bala'i ya kai bala'i na tashin kiyama, azaba ta kai azaba ta zafi da waye, ana ci, kowa so ake a yi hisabi, kowa ma ya sama komashi, an rasa yadda za a yi, kowa a je ce a'a, ta kaina, ta kaina. Dogon hadisi ne, mun karanta shi a wasu karatuttukan mu, ku je ku karanta shi, ana ce mashi hadisu shafa'a. Wannan shafa'ar annabi ya ce ba wanda aka ba sai ni. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Eh, shine da ya yi wato ya da kai a wannan makami abin yabo wanda ba wanda za a ba sai kai. Shine muke roƙa manzo duk sanda aka kira sallah ake so ka roƙa mashi wannan shafa'a ɗin wanda Allah ya bashi. To wai a nan ka tsaya mana ɗan uwa kai tunani, yanzu a ce shi manzan da aka ba wannan manzan ka ne kai, wannan kaɗai bai ishe ka bi alfahari ba? Sauran manzani ba a duk annabi Isa a je ce ta kaina, annabi Ibrahim, duk manya-manyan annabawa nan kowa ya ce ta kan shi yake, ulul azmi na rusul. Sai shi za a zo ya ce ko ana laha, ana laha, dama ta wuce, dama ta wuce. Shi kaɗai Allah ya ba. To sai zama kuma shine manzanka, amma sai ka je kai wasarere da wannan falalar, kana cikin al'umman manzo, amma inda manzo ya daban da sahabbansa da halayensu, kai kuma inda kai daban, kana ta shirme, kana ɓata ma kanka lokaci bayan kana ƙarƙashin manzon da ya fi kowa. Annabi ya ce to an bani wannan ceton, ba wanda aka ba sai ni. Sannan wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassatan wa bu'istu ila nasi ammatan. Ine muhalli shahi na hadisin. Annabi zai ce wato na wato annabi wato wa kana nabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa, annabi yakan kasance a aiko shi zuwa mutanensa a keɓe. Wa bu'istu ila nasi kafatan ko ammatan, ni an aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗayansu, duk duniya kenan. Kun ga shi wancan maganar cewa larabci ya zama sai mutanensa kawai, addinin ya zama cewa Laraba su riƙa ganin kamar addinin su ne, a'a, zuwa gaba ɗaya annabi cikin abin da aka yi mai sauran duk annabawa za ka ji an ce ya ƙaumi kaza kaza, ko kowane an tura shi zuwa mutanensa, Hud, Shu'aibu, ko to amma shi fa ya ce ni duk duniya gabaki ɗaya, mutane da aljanu. To sai ya zama yana shine manzanka wanda aka ba shi wannan falala. Shin me ya kamata ba kai alfahari da wannan ba?
A ga inda duk sunnan manzo take kana nan, inda duk wata halayya tashi take kana nan. Amma kana nan kana musulmi, halayya ka daban, kaga wannan babu kyau, Allah ya tsare mu. A wata aya can, a can wato ƙarshe ko, fa yudillillahu man yasha'u wa yahdi man yasha. A nan ne in ka karanta wannan kullum sai ka yi ta ma Allah godiya. Allah yana shirye da wanda ya so kuma yana ɓatar da wanda ya so, ko ka ce wanda ya ga dama. To kai sai Allah ya yi ka musulmi mai ƙoƙarin bin sunan manzo, sai ka yi ta addu'a, Allahumma sabbit aqdamana alal iman, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Sai aka ce huwal azizul Hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Kuma ƙarshen ayar abin da aka maimaita mana kenan. A wata Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, cikin Araf kenan. Ayar gaba za ta shiga ko? Ha? Eh, bismillah, ai ba ta da yawa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina. Hakika mun aika da Musa da ayoyinmu, mu'jizoji kenan, an akhrij qaumaka min az-zulumat, cewa ka fitar da mutanenka daga dufai, ila nuri, zuwa haske. Wa zakkirhum bi ayyamillah, sannan ka tunatar da su ni'imomin Allah da ya yi masu. Inna fi zalika la'ayati liqaumin, wato inna fi zalika la'ayati likulli sabbarin shakur. Lallai a cikin wancananka bayanin Musa da yadda ya rayu da mutanensa, lallai akwai ayoyi ga dukkan sabbar, mai yawan haƙuri, da kuma shakurin, mai yawan godiya ga Allah. Za mu ga yadda ta aka can aika manzo, haka shi ma nan ana so ne, wato cikin shi kullum rayuwa ana so a riƙa baka tarihi. Karanta tarihi yana da amfani. In ka karanta tarihin wanda suka gabata, in mutanen ƙwarai ne, to ana so kai koyi da halayyarsu ta ƙwarai. Mutanen banza ne, ka nisanci irin wannan halayyar, dan kada abin da ya same su ya same ka. Shi yasa za ga Qur'ani yake cike da ba mu labarin annabawan da suka gabata da mutanensu. Kamar a nan, wal qad arsalna Musa bi ayatina, hakika mun aika da Musa da ayoyinmu. Ayoyi ana nufin wanda aka aiko shi da shi, wato tis'a ayati an ba shi su. Kila sai mu ba su tunda an ce lokaci yayi, mun dawo sai mu ƙarin an bayanin waɗanne ne ayoyin guda tara. Sannan an aika shi ne shi ma ya fitar da mutanen shi daga dufai. Kullum duhu shine kafirci, yan uwa. Wallahi duk hasken kafiri da kake ganin shi na halitta da Allah ya mai ta sura jikin shi da wayo na ƙwaƙwalwa da basira ƙwaƙwalwa, wanda yana nan kafiri na cikin duhu. Zulumat, duhu, kafirci babu duhu irin shi. Haka kuma munafunci, haka ayyuka na saƙo, duk sanda mutum zai to cikin duhu yake shiga. Sanda kake da imani, sanda kake ayyukan ɗa'a, to kullum kana shiga cikin haske ne. Dan da ɗa'a ga Allah zaka sami haɗuwa da Allah lami lafiya. Shi yasa zaka gama aikin manzanni kenan, fitar da mutanensu daga duhu zuwa haske. Da aka ce ya tunatar da mutanensa daga ayyamin Allah, ana nufin ni'imomi. Annabi Musa mutanensa sun shiga abubuwa daban-daban na ƙangi. To za mu ji su darasi na gaba insha Allah, irin wanda aka ce ya tuna masu. Duba mutanen Annabi Musa halin da suka shiga ko da ni'imomi iri-iri da aka yi masu, ko za su yi imani ko za su yi, to su za mu karanta insha Allah in Allah ya kai mu gobe. Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Abin da muka karanta daidai, Allah ya muna tare a aladan. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah Ubangiji ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah Ubangiji ya sa Qur'ani ya zama haske a rayuwarmu. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, na shari kuma ka canza su zuwa ga alkhairi. Masu neman addu'o'i, Allah ka fi mu sanin bukatunsu. Bukatunmu duka Allah ka san su, na alkhairi Allah ka biya mana, na shari ka canza mana su zuwa ga alkhairi.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya bada lada.